Bibiya ta ake littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alin sassabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu haɗi zuwa ran tashi kiyama. Littafin bibiya ta ake littafi na 10. Oh, littafi na shida zan ce fa, na ce muku na 10. To, yayin da a littafi na biyar muka dakata daidai inda wasu irin siraran hawaye ne suke bin fuskata dan bata san ma me take yi ma yake mata irin wannan cin mutuncin haka ba. Ranta yayi mata zafi sosai, amma ta matsa kusa da shi da niyyar ba shi haƙuri. Don ko mai ya mata bata jin za ta iya rabuwa da shi, don tana masa son da rabuwarsu zai iya hallaka ta. A wurin muka dakata. To, ba tare da wani kace na ce ba, mu tafi kawai kai tsaye. Matsowa kusa da shi ta fara yi cikin zubar kwalla, don ita ba wai maganganunsa ba ne suka ɗaga mata hankali, kamar yadda ta ga tashin hankali a ƙwayar idanuwansa, don ko kaɗan ba ta son tashin hankalinsa. Ta zo dab da shi ya ce, "Kar ki kuskura ki zo kusa da ni don na tsane ki." Cikin tsiwar tsiyayar hawaye ta ce, "My, what terrible things have I done to deserve those horrible words?" Kallon matsiyaciya ya bi ta da shi, kallon reni da tsana. Wato baki ma san me kika yi ba ko? Baki ma san me kika yi ba kenan ko? Cikin kuka ta ce, "Dear, I'm sorry. Despite not knowing what really make you that anger, but I'm so." Katse ta yayi, "No, don't sorry me because I won't stay out of my sight. Na tsane ki," ya faɗa cikin haɗin rai da nuna ta da yatsa. Wuce ta yi ya shiga mota abunsa, yana jiran fitowar Abba su tafi. Shi kuma Abba yana ciki yana jiransa, ya ɗauka suna can suna soyewa ne, bai san ana nan ana faɗa ba. Da ƙyar da ɗaga ƙafafuwanta da suka mata nauyi da niyyar komawa ta ɗaga su. Turus ta tsaya dalilin ganin mutum a gabanta. Ya haɗe hannuwa, matsawa ta yi ɗayan gefen za ta wuce, saurin shan gaban ta yi, cikin zafin zuciya ce, "Ai ni na ɗauka mata marasa aji sun ƙare, amma yau na gani da idanuwana, dan ban yi tunanin akwai macen da saurayi zai ci mata mutunci haka ta zauna ba shi haƙuri ba. Ke kuwa wace irin mace ce?" Numfasawa yayi sannan ya ce, "I wish I'm in your shoes." Da sai yayi da na sani those fucking word da ya ambata. Kallonsa ta tsaya yi, alamun maganganunsa sun fara shiga jikinta. Do you know what? Ba kuma dace da shi ba. Na tabbata idan kika rabu da shi da zaki samu wanda ya fi shi. Naushi ya kai wa hannunsa sannan ya ce, "Damn him." Yana faɗin haka ya juya ya shiga ciki. Kallo ta bishi da shi dan bata ma san waye ba, amma ku masu karatu ya kamata ku san waye. Ba kowa ba ne, Kaftin Ahmad ne. Amma maganganunsa duk sun shiga jikinta. Juyawa ta yi ta nufi wajensa. Kwankwasa gilas ɗin ka ɗin ta yi, ya kifa kansa a jikin steering motan kamar mai yin kuka. Jin nokin ya sa shi ɗagowa, ganin ita ne cikin zafi ya buɗe mota ya fito. Cikin hasala ya fara magana, "Ke wace irin jarababbiya ce? Ha, na ce ki rabu da ni a ba?" Ai bai rufe baki ba ta sauke masa wasu tagwayen maruka guda biyu. Cikin dauriya ta ce, "Kai ne autan maza?" Shiru yayi dan ba zai iya kallon idonta ba. Tsare shi da ta yi da ido cikin zafi ta ce, "Tambayar ka nake, kai ne autan maza? To ko yau aka haife ka na rabu da kai har abada." Dago idanuwansa yayi da sauri ya kalle ta, "Eh, ka kalle ni da kyau. Na yi da na sanin haɗuwata da kai. Na yi da na sanin soyayyarka. I regret every bit of our relationship between me and you." Sake ɗagowa ya kalle ta da idanuwa na da suka rine, idanuwa na fa ba nata ba. Kana mamaki ne? I mean it. I regret every single bit of it. Da kai da na sani kuma na tabbata lokacin za ka yi da na sani kuma na tabbata lokacin zai zo maka a ƙwararren lokaci. You know what? I hate you either. It's over between us. Tana faɗin haka ta juya zuwa ciki. Mamaki ne fal a ran Kaftin Ahmad akan ta yaya hakan ta kasance. Tabbas ya san su Kaftin Bala suna iya ƙoƙarin su, amma kuma faruwar hakan ya bashi mamaki. Dole ya ɓoye wannan maganar kar ya kai kunnen MD, dan Ahmad kamar ya san mai ma zai faru. Nisawa ya sannan a fili ya furta, "Yanzu kuma ai kuma ya zo ƙarshe." Juyawa ya ganin ita ma ta juya da niyyar shigowa. Can wani waje ta nema ta zauna yadda babu wanda zai ganta. Ga baki ɗaya hawayen idanuwanta ya ɗauke, zuciyarta sai wani irin zafi take mata. So take ko sau ɗaya ta yi kuka har inda zafin zai ragu a cikin ranta. Kun san wani lokacin kuka yana rage raɗaɗi. Ba irin neman sa Hamida da Labba ba su mata ba, suna ta neman ta amma ba su ganta ba. Hankalinsu ya tashi matuƙa sosai. Can da ta ga zaman bai yi mata ba, Ta kira Salma a waya akan ya zo, Salman akan a waya ya zo ya kai ta gida. Fita ta yi ta tsaya a jikin motar su, bai fi minti 15 ba ya ƙaraso. Shiga ta yi ya ja suka tafi. Suna tafiya ba irin tambayar da bai mata ba, amma ko kallo bai ishe ta ba. Suna isa ta buɗe mota ta shiga gida, ko rufewa ba ta tsaya yi ba. A falo ta samu Anti Hajja da Anti Maman Amal sun zo. Da ƙyar ta iya ce musu sannu ta wuce, don wani irin haushin Maman Amal ne ya kama ta ganin cewa ai kanin mijinta ne. Kallon mamaki suka beta da shi kawai, babu wanda ya iya ce mata komai. Tana shiga ɗaki ta sa masa ki ta kwanta, zuciyarta na mata zogi tamkar wani wanda gyambo aka fama. Shi kuwa Najib na komawa gida ya rasa me yake masa daɗi. Shi kwata-kwata bai ma san ta yaya ya mata irin wannan cin mutuncin ba. Ko kaɗan wannan kalaman da ya fito a bakinsa ba daga zuciyarsa take ba, cikin zuciyarsa soyayyarta ne a cike. Maganganun kamar wanda aka matse bakinsa, ya rasa dalilin da ya sa ya furta su, amma kuma baya jin zai iya bata haƙuri. Shiga ɗakin Abba ya kulle kansa, kuka yake kamar ƙaramin yaro da aka haifa yau yana buƙatar nono. Tashi ɗaya wani irin zazzaɓi ya rufe shi, karkarwa ya fara yi, nan take ya fara fita hayyacinsa. Ganin shirun ya sa Abba ya biyo shi, ganin halin da yake ciki ya sa shi kiran doctor babu shiri. Su Amira babu irin neman da basu yi wa Hanna ba, amma shiru, babu ita babu alamunta, dan har Hamida ta fara kuka. Labba da Amira kuwa ba a cewa komai, ita kan Labba shi shiga cikin su da take yi ma dama can Hannan ne, haka kawai Allah ya haɗa jinin su, shi yasa har take bin su. Har kowa ya watse a wajen, amma su kan sun ƙi. Amarya da ta ji me ke faruwa kawai sai ta ƙi tafiya. Idanuwanta suka yi ja sosai, kana kallon ta kasan ta yi kuka sosai. Ganin mutane sun dawo ne su ba su dawo ba har kusan isha ya sa Umma kiransu. Da ƙyar ba za su faɗa mata ba, daga baya suke faɗa mata me yake faruwa. Rike baki ta yi, ta yi salati, sannan ta ce musu ai Hanna ta fi 3 hours a gida. Cikin ladabi suka dawo. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi don ko ba ta da lafiya ne. Da ƙyar suka lallashi Abba, Labba ta koma gida, ta ce sai dai ta bi su ga dare. Suna shiga gida ɗakin su suka nufa. Tun suna bugawa hankali kwance babu kamar wasa har hankali ya tashi, babu irin bugun da basu yi ba, amma ta ki buɗewa. Tsabar rikicewar da ƙyar Umma ta gano extra keys na ɗakin ta zo ta buɗe. Lokacin su Amira an sha kuka kamar ransu zai fita. Ganin ta a zaune akan sallaya ya sa su sauke ajiyar zuciya. Cikin kuka Amira da Hamida suka nufe ta, rungume ta suka yi, sannan suka ci gaba da kuka. Kallon su ɗaya bayan ɗaya ta yi, sannan a ranta ta ce ku daɗi ma kuke ji tun da har kun samu damar kuka. Shigowar sauran da suka yi tambayar duniya babu wanda basu mata ba, amma ta ki tankawa. Tsaki mama ta ja ta fice abinta. Hakan ne yasa Umma matsowa ta rungume ta, ta fara lallashin ta, sai a lokacin ta samu bakin kuka. Kuka kawai take yi, babu wanda ya tsare ta, tana kuka son ranta. Ganin hakan yasa Hafsat da Rabi'a su ma jan tsaki suka fice a ɗakin. Sanda ta yi mai isar ta, Umma sai shafa mata baya, baya take, sai can ta kalli Umma ta ce, Umma, mai na tsare musu? Mai na tsare musu? Me yasa suke son ganin bayana Umma? Me yasa ba sa son kwanciyar hankali ta? Umma, wallahi ina son sa, amma sun raba mu. Cikin rikicewa Umma ta ce, su waye? Idan fa baki tsaya kin yi min bayani ba, ba zan gane ba. Nan ta koro musu duk abin da yake faruwa yau da irin zagin da saurayin ta mata. Ba wanda ransa bai ɓaci ba a ɗakin. Barin Anti Maman Amal da ta san cewa ƙanin mijinta ne, ji ta yi daga shi har yayansa haushi suke bata. Matsowa Samha ta yi ta riƙe hannuwanta, sannan ta ce, Asif Habibti, ai na faɗa miki kika ƙi yarda da ni. A lokacin gani kike yi kamar wanda son raba ki nake da shi. Kai ya Anti Samha, dama ta faɗa ta ce in tana raye ba zan yi aure ba. Cikin kiɗimewa Umma ta ce, wace ce? Shiru ta yi, ta sunkuyar da kai. Hamida ce ta bata labarin komai. Cikin matsanancin ɓacin rai ta fara masifa, lallai tabbas Halima ta isa. Insha Allahu sai Allah ya mana sakayya. Tana faɗin haka ta ce, ‘'yata, share hawayenki, insha Allahu sai kin auri mijin nunawa a duniya. Tana faɗin haka ta fice cikin ƙunar rai. Haka suka zauna suka yi tararrashin ta har ta yi bacci. Washe gari ma da ƙyar ta je walima. Shi kuwa Najib ya ɗan samu sauƙin aikuwa, ya ce shi gida zai koma. Ba yadda ba su yi ba. Ganin hakan ya sa Abba ya musu driving komawa garin Bauchi. Ita kuwa Labba tana komawa duk a burkice ya sa Ummi ta tambayar ta me yake faruwa. Tana faɗa mata ta ga Ummi ta fita birkicewa da shiga tashin hankali akan halin da Hanna take ciki. Tsayawa kallon ta yi, Ummi, ya haka, menene yake faruwa? Ai bata ɗau lokaci ba ta shaida mata tana ga kamar ita ce yarinyar da yayanta yake so, duk da bata da tabbaci amma tana da yaƙini hakan. Ai Labba na jin haka ta fashe da kuka, da ƙyar Ummi ta rarrashe ta. Kiran wayar Amira ta yi, tana ɗauka ta fara tambayar ta Hanna. Shaida mata ta yi ba ta jin daɗi ne yasa ta koma gida da wuri, amma yanzu ta yi bacci. Ai ko sassafe Labba ta shirya zuwa gaida ita. Sallama ta yi ma Ummi ta fita, ji ta yi kamar ta bi ta ta ga jikin Amma.
Ta ga jikin, amma dai haka suka yi ta sallama ta bata aike ta kai mata. Haka a ranar tare suka yi ne ita da Hanna, ko a wajen walima ma hannunta yana jikin Hanna. Yau ta kasance Saturday, ranar ɗaurin aure, sai shirye-shiryen ɗaurin aure ake, inda ƙarfe 11:30 za a ɗaura aure. To, wannan kenan. Kamar yadda na gaya muku, yau ta kasance ranar Asabar, ranar ɗaurin auren Sama da Abubakar, wanda za a ɗaura shi ƙarfe 11:30 insha Allah. Tun safe hankalin Hanna yake tashe sakamakon irin da Abba abokin Najib ya mata. Ya shaida mata cewa Najib na kwance a gadon asibiti, babu yadda yake, don ko mutane baya iya ganewa. Bata karasa jin me zai faɗa ba mata ba ta kashe wayan. Kuka take sosai, wanda har fuskanta da idanunta sun kumbura, sun yi jajir, fuskan ta yi luhu-luhu da ita. Tun safe ko abinci bata iya ci ba, ko ruwa ba ta samu ta sanya a bakinta. Muryarta ga baki ɗaya ya dashe don kuka, ga baki ɗaya tausayin Najib ne ya cika ta. Ta san ko me ya same shi bata ita ce sanadi. Kuka take a ɗaki kamar ranta zai fita. Tana kuka tana cewa, "Ka yafe min da wallahi na yi da na sanin sanin ka har na saka ka cikin wannan hali. Ka yafe min, ka yafe min, ka yafe min." Har kusan ƙarfe 10 Umma ta shigo ta same ta a haka da ƙetaren rashe ta. "Umma, Najib ba lafiya. Umma, na sani kaina Najib ya shiga wani hali ta dalilina. Umma, Umma, ta dalilina Najib ya shiga wannan hali. Umma, dan Allah." "Shh, my daughter, ba ke ne sanadi ba. Allah ya rubuta hakan sai ya faru, kin ji? Maza tashi ki je ki ƙara yin wanka, maza, kin ji ƴata?" A haka ta yi ta rarrashin ta, ta yi wanka ta fito. Kaya ta zaɓo mata ta bata ta sanya, amma ko fauda bata sa fuskanta ba domin tana jin rashin lafiyar saurayinta a jikinta. Ƙarfe 11:30 daidai aka ɗaura auren Samha Yusuf Dambam da Abubakar Umar Waziri akan sadaki 100,000, lakadan ba ajadan ba. Bayan an ɗaura auren can na hango MG kusa da ango, kai ka ce shine wannan ango a irin kyau da yayi haka. Fararen kaya ne kyalkyal a jikinsa, sai fara'a yake yi. Ya san yau tabbas mai martaba da Modibo za su nema masa auren Hanna, abin da ya daɗe yana jira shekara kusan 10. Bayan an gama ɗaurin auren, mutane sun watse sosai, saura ɗaiɗai ɗaiɗaiku ne masu ɗan ɗaukan hoto da sauransu dai da ɗan lashe-lashe tanɗe-tanɗe. Modibo ne ya kalli baban Hanna, wanda ko ba a faɗa ba sun san shine mahaifinta, don shi ya karɓi auren Samhama. Cikin mutuntawa suka ƙara gaisawa, sannan ya ɗaura da cewa, "Insha Allahu akwai magana da nake so mu yi, amma kuma tun da mu ne masu nema na fi so mu bi ka zuwa can bayan ka komo." Dan murmusawa baba yayi, sannan ya ce, "Ai tun da Allah ya haɗa mu a nan sai mu yi kawai, ba sai kun je ba, ai komai suka yi ake nema ko?" Da mamakin su mai martaba ne ya amshi maganar, wanda a iya sanin su sai dai dogarawa su yi magana, amma shi baya cewa komai. "A'a, da kun bari dai mu bi ku, tunda mu muke neman arziki, sai mu bi ka har mazauninka mu nema," ya faɗa haɗe da faɗaɗa fara'arsa. Jin hakan ya sa su kanan kansu maganar mai matuƙar muhimmanci ne suka ji a ransu. Abba ne ɗan gyara zamansa a ƙasan da yake, sannan ya ce, "Allah ya wuce zuciyar ranka shi daɗe, ba wai na ja da maganar ka ba, amma ai a nan ɗin zai fi sauƙi. Allah ya wuce zuciyarka." Shiru mai martaba da Modibbo suka yi, wanda su kansu sun san hakan, amma hakan da suka yi shi zai nuna da damuwarsu da abun. Modibbo ne ya gyaran murya sannan ya ce, "To, hakan ma yayi, amma sai mu ɗan samu wajen da babu mutane ko?" Tashi suka yi dukansu da waziri da mai martaba da Modibbo suka wuce gidan Abba, kai tsaye falon Abba suka wuce. Zama mai martaba ya shi da Modibbo akan kujera, yayin da Abba da Baba suke ƙoƙarin zama a ƙasa. Saurin tsare su mai martaba ya, "A'a, ka tashi ka zauna a kujera, kada ku ɗauke ni a matsayin shugaba ko wani mai mulki, ku ɗauke ni matsayin uban da ya zo nema wa ɗansa aure." Hada baki Abba da Baba suka yi suna tambayar, "Aure?" Modibbo ne ya ce, "Ƙwarai kuwa, Yarima muka zo nema wa auren ɗiyarku." Ga baki ɗaya tunanin nasu ne ya tsaya a iya tunaninsu, sun san ɗansu Yarima shine sojan da duk ƙasar guda ɗaya ake da shi, kuma kasancewa mai shagon gwalagwalan da suka fi na kowanne a ƙasar Dubai. To kuma me zai yi da ɗiyarsu? Mutumin da sanin koyar ko ƴar sarkin sarakan duniya zai iya nema, ba za a hana shi ba, kansa ne ɗaure. Shirin da suka yi ne ya sa Modibbo ta tambayar, ko kun yi mata miji ne? Girgiza kai Abba ya gumi ya tsafo masa, dan yanzu baba ya fara tunanin Hamida aka zo neman aure. Bayanin da Modibo ya fara ne ya ƙara hargitsa musu tunani. "Idan kun amince, muna nema masa auren ƴarku Hannatu, wanda ya ɗau tsawon shekaru 10 yana dakon sunta. A dalilin ta har yanzu bai aure ba.
Ko da ana haka maganar aure yakan shaida mana yana da wacce yake so. Tun muna ɗaukan abin a wasa har muka da tunanin ko aljana ce ta aure shi. Iya addu'a da roƙon Allah mun yi, amma ko sau ɗaya bai taɓa buɗan baki ya ce mana ga yarinyar da yake so ba. Sannan bai taɓa ce mana ga garin da take ba, ko da sunanta bai taɓa ambata mana ba. A ina shi kaɗai ya bar wa kansa sani in mun tambaye shi, dan bai ma zauna da wani ya yi labarin ba balle ya faɗa masa. Abin da muka sani shine kawai yana matuƙar santa. Aƙalla shekarunsa 35 a duniya, amma har yau bai aure ba. Da an masa magana zai ce lokaci yake jira, da an masa magana zai ce lokaci yake jira. Kuma bana tunanin yarinyar ta sani. Abba da Baba sun rasa a wani yanayi suka tsinci kansu, farin ciki ne ko kuma akasin haka. Shiru Abba suka yi can ya ce, hakika wannan labari akwai ruɗani a ciki. Ba zan ce kun yi ɓatar kai ba, amma fa Yarima kuka ce da ɗiyarmu. Allah ya jara mai martaba, kun san cewa dai ya fi ƙarfinta ko kaɗan, shi ba san aurenta ba ne. Ina Yarima, ina Hanna? Mai martaba akan ya ji zafin maganar sosai ma sanyi akan ya ji zafin maganar sosai ma sanyi da ya ji a ransa, dan ba kowa ba ne za a ce sun je neman aure ya faɗi wannan maganar, sai marasa son abun duniya. Gyaran zama mai martaba ya sannan ya ce, har in dai kun amince ku kira yarinyar mu je ta bakinta. Shiru suka yi don tunda da kansu suka zo babu daɗi a ce ba su amince musu ba. Abba ne a fili ya ce, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Hakan ko ya faranta musu rai, alamun sun amince. Daga waya ya kira Umma, ce mata yayi a turo Hannatu. Ina falo na yanzu, sannan ya kashe wayar. Umma da ke gefen Hannatu ne ta juya ta kalle ta, tashi kije abban ku na kiran ki yana falo. Ba gaddama ta tashi ta zaura katon hijabinta har ƙasa sannan ta fice. A ƙofar shiga falo ta tsaya ta yi sallama ciki ciki. An sa mata aka yi sannan ta sa kai ta shiga kanta a ƙasa. Hango Abba da ta yi a gefe ya sa ta nufe shi dan ba ta yi tsammanin akwai wasu a falon ba, ko kaɗan ba ta lura ba. Gaban Abba ta nufa ta je ta zauna sannan ta ce, Abba gani. Tunda ta shigo falon mai martaba Waziri da Modibbo suke kallonta. Hakika yarinyar na da hankali ko da daga tafiyarta ya nuna hakan. Mai martaba ne ya ji yarinyar ta kwanta masa a rai sosai. Kallon fuskanta a kumbure ya sa ya riko hannunta, ya ta me ya same ki? Jin hakan ne ya sa baba kallonta, tabbas fuskanta a kumbure yake, alamun ta yi kuka. Sun koyar da kai ta yi, Abba kaina ne ke min ciwo. Kin sha magani? Ya tambaya. Gyaɗa masa kai ta yi. Gabaki ɗaya fa ga baba fa ya zo nan baki gaishe shi ba. A zaton su murnar da su kallo ta yi, amma sai ta ki ɗagowa ta kalle shi, don ta san tabbas idan ta ɗago zai fahimci tana cikin damuwa. Hanna, baki ji me na ce ba ne? A hankali ta ce, ina wuni baba, sannu da hanya. Bai amsa ba, ya ci gaba da kallonta. Modibbo ya kura mata ido, akwai abin da yake tunani, akwai abin da yake so ya tabbatar a game da ita. Hanna, babanta ya kira sunanta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, kin ga waɗannan mutane? Sai a lokacin ta ɗago ido ta kalle su, gaishe su ta yi suka amsa da fara'a. Neman auren ki suka zo. Ai a lokacin kukan da take makalewa ya kubce mata. Cikin kuka ta rarrafa gaban babanta ta riko hannunsa tana kuka ta fara cewa, baba kai haƙuri, kar ka sa wasu a cikin damuwa, kawai ka bar ni na zauna haka kamar yadda take son gani na. Baba ka cika mata burinta kawai, kar wani ya ƙara cutuwa ta dalilina. Tunda ta faɗa baba ka barta ta aikata kawai. Tana faɗin haka kuka ya ci ƙarfinta. A guje ta tashi ta fice. Modibbo ne ya tashi ya bi bayanta. Aka bar su baba da irin tambayoyi a ransu domin babu mai amsa musu. Bata nufi ko ina ba sai gadin ta zauna akan resting chairs, sai kuka take kamar wanda ɗan shi aka aiko ya bar duniya. Ganin yadda take ya sa Modibbo nufo wajen. Tsayawa yayi ya gama nazari a kanta, dafa kanta yi, ɗagowa ce ta kalle shi. Farin son tsoho mai farin gemu, yana da tsayi madaidaici ne. Sun koyar da kanta ta yi don wani irin kwarjini ya mata. Sun koyawa yayi ya zauna da shi, alamun tsufa ta kama shi. Cikin sigar kwantar da hankali ya fara magana irin nasu na dattawa. Jikata, na san kina cikin damuwa, amma ki sani kuka ba shine mafita ba. A kullum ki yawaita addu'a shine maslaha, damuwarki za ta kawo. Sun koyar da kai ta ci gaba da wasa da yatsunta. Murmushi irin nasu na manya yayi sannan ya ci gaba da cewa, menene dalilin da zai sa iyayenki su zaɓa miki miji amma kike ƙoƙarin bijire musu? Sun koyar da kai ta yi hawaye ɗaya na bin ɗaya. Sai yanzu take da na sanin maganganun da ta faɗa musu, kuma a gaban waɗanda suka zo neman aurenta. Ai bai jira amsar da bai ci gaba da cewa, kin san cewa babu wanda yake da muhimmanci a rayuwar irin mahaifa.
Ya kasance a kullum mai son faranta musu. Girgiza kanta ta fara yi, hawaye ɗaya na bin ɗaya. A hankali take furta, "Ba haka ba ne." "To menene, jikata?" Ya tambaya cikin sigar lallashi. Girgiza masa kai tai, murmushi yayi ɗanyi, tabbas ya san akwai abin da take ɓoyewa. "To ki faɗa min dalili, har in dai ba kya son na zarge ki akan kin yi ma mahaifanki butulci." "Ban son cutar da wanda yake tare da ni ne ko kaɗan, ban son wani ya sake cutuwa kamar yadda Najib ya cutu." Kura mata ido yayi na san gaskata abin da yake tunani. Cikin hikima ya ce, "Ki ɗauke ni a matsayin kakanki, dan ni na ɗauke ki a jikata. Ki faɗa min duk wani abun da yake faruwa da rayuwarki, kar ki ɓoye min komai. Insha Allah tare za mu nemo mafita." Cikin yadda da tsohon ta fara bashi labarin duk wani abun da ya faru zuwa kwanciyar Najib a asibiti. Dogon numfashi ya ja sannan ya ce mata, "Jikata, tun da na ganki na san kina tare da sihiri a jikinki, sai dai bai fi ƙarfin ɗan a tunanina yawan addu'a da kike yi ne yasa abin bai yi ƙarfi ba, amma insha Allahu da addu'a za mu yaƙe shi, babu wani abun da ya fi ƙarfin addu'a. Mutane mu sani ba wai dan kina da damuwa sai jifa dan kina da damuwa in ƙorafi. Mutane mu sani ba wai dan kina da damuwa sai ki tafi wurin wani ya ce zai miki aiki a warware sihiri shine matsala ba. A'a, akwai addu'o'i da yawa a cikin Alkur'ani mai girma wanda su kaɗai sukan iya sama wa ɗan adam waraka. Dan Allah mu kiyaye, mu kiyaye zuwa gurin wasu waɗanda muka san ba mu da tabbaci bokaye ne, malamai ne, waye, domin a karya sihiri, don kuskure ne babba. Amma fa ba na ce kar a yi ba, amma dai a kiyaye, a san irin wa'anda za a rinka zuwa gurin su." Nasiha ya mata sosai sannan ya ce, "Ga addu'a, ki rinka karanta ta, ki haddace ta a bakinki, da yardan Allah duk wani mai nufinki da sharri zai koma kansa. Ga addu'ar kamar haka: Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanallahu khayra wa kafallahu almu'minina lal qital wa kana Allahu qawiyyan azizan hakima. Ga maimaicinta: waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yana lu kairaha. Subhanallah, subhanallah. Bismillahir rahmanir rahim. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan hakima. Haƙiƙa ki je wurin malami ko wani almajiri ya gyara miki idan har kina son ki haddace ta da kyau. Wannan addu'a haƙiƙa tana maganin sharri da kuma mai nufinka da sharri. A haka ya yi ta mata nasiha sannan ya ce ta je ta samu mahaifinta ta ba su haƙuri. Jikata ɗagowa ta yi ta kalle shi, "Gobe ki zo gidana ki karɓi sauran addu'o'in, sannan zan sa a yi ta saukan Alƙur'ani. Sannan abu na ƙarshe, ba wai dan na fito a dangin Abdallah ba ya kasance yaro mai hankali. Duk duniya banda mahaifinki ban ga wanda zai so ki sama da shi ba. Ya so ki tun baki mallaki hankalin kanki ba, ya so ki tun baki san kanki ba. Ina tunanin duk wannan wanda zaki aura a bayansa yake, amma ina so ki addu'a akan zaɓin alkhairi. Allah ya miki albarka." Amin ta amsa. Dan hira suka taɓa sannan ya tashi har a bakin ƙofa ta raka shi, da ke ya tsufa a hankali yake tafiya. Sannan suka isa bakin falon, ta ja ta tsaya, alamu ya mata akan ta shiga. Babu musu ta shiga, shi ma bi bayan ta. A bakin ƙofa ta tsaya ta durƙusa gwiwoyinta duka biyu sannan ta sunkuyar da kanta. Cikin rawar murya ta ce, "Abba, dan Allah ku yafe min, na yi kuskure, amma insha Allah ba zan ƙara maimaita kamar sa ba." Mai martaba ne magana, wanda dama tun magana ta farko bata ɓata masa rai ba, ya san dole da dalili. Gashi yanzu yadda ta tsuguna tana neman afuwarsu yasa yarinyar ta ƙara shiga ransa. Cikin sigar gamsuwa ya ce, "Tashi ki je ɗiyata, baki mana laifin komai ba, Allah ya miki albarka." A hankali ta amsa sannan ta tashi sum sum ta fice. Mai martaba suka fito sun tsaye da zancen su na iyaye, kowa ya amince, amma suna son su daidai yaron su dai ya aure ta. Godiya mai martaba ya yi musu, ganin hakan ya karasa suka tabbatar lalle wannan al'amari na da muhimmanci. Karfe 4 aka fara shirye-shiryen ɗaukan amarya. Motoci ne na gani na faɗa a idon duniya, aƙalla sun kai motoci 20, kowace baka ne wilik. Sun yi fakin suna jiran fitowar amaryarsu. Ita kuwa tana ciki ana mata nasiha sai kuka take yi. Wani baiti na waƙa na. Babanta yana mata nasiha ita ko kuka take.
Tausayi ya kama ni tana kukan ban kwana da iyaye. Bata je aure ibada. Kamar wanda aka yi wa mutuwa, da ƙyar aka fita da ita da matanta da matan da suka zo ɗaukanta amarya. Mama ne riƙe da ita suka shiga. Fada suka wuce, fada suka wuce kai tsaye, dan a nan za a zauna zuwa gobe a kai ta gidanta. Hanna kuwa na ɗaki, iyakacin Hamida ne ta bi su, iya karramawa an karrama su. A shashin Waziri Umar yayi iyayen Abubakar aka ajiye ta kafin a gama biki. Shashin ya haɗa su sosai, sai ɗin Abubakar aka ajiye amarya. Sashin Balefi ya haɗu sosai iya haɗuwa, sannan waɗanda suka kawo ta suka koma gida. Karfe kusan 6 Labba ta ga babu Hanna, babu dalilinta za ta zo. Gashi bayan magariba za a fara shirin dinner. Ɗaukan motar ta ta nufi gidan, da ƙyar ta lallashi Hanna ta biyo ta, don ita ta ce ba za ta ba. Da aka zo wajen shiryawa ma sanda aka yi rikici, ta ce ba za ta yi kwalliya ba, kuma su huɗunsu sun san da Ummi ta ɗauko musu makeup artist. Sanda suka addabe ta ne yasa ta yarda aka mata light makeup, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Karfe 9 aka fara tafiya wajen dinner su. Hanna suna ƙarshen tafiya a lokacin motar su ta tsaya katafaren hotel ɗin. A lokacin MG suka danno hancin nasu motan cikin hotel ɗin. Fitowa suka yi a motan suka nufi cikin, shi ma MG fararen kaya ya sa manya-manya, ba ƙaramin amsarsa suke yi ba, gabaki ɗaya sai ɗaukan idanuwa yake. An fara gudanar da event, kowa yana sha'anin sabon da Hanna dan ta takure a gefe, ba yadda ba su yi da ita ba amma ta ƙi. Shi kuwa MG gabaki ɗaya ya gundura da zaman a wajen, gashi ba hali Hanna kuma an dame shi da kallo, ba irin 'yan matan da ke wajen ba kalan wanda babu. Duk da aka yi akwai wasu daga cikin sojojinsa a wajen, amma hakan bai hana shi takura ba, domin gani yake tamkar akwai a matsala. Sanda ibin ya kai tsakiya aka kira kannen amarya, kowa ya je amma ban da ita. Ganin yadda amarya ta ɓata rai take kallonta yasa ta ɗan ji babu daɗi. Jakar kuɗin ta ɗauko ta nufi gun amarya, liƙi ta fara mata, sai a lokacin MG ya ganta, ya shagala da kallonta, ga wani kyau da ta yi, sai dai fuskarta akwai alamun damuwa. Duk sai ya ji babu daɗi ganin ta cikin damuwa. A tunaninsa ko zancen aurensu da aka mata ne ya sa ta cikin wannan damuwar. Bata ankara ba ta ji ta yi kawai an fara mata ruwan kuɗi. Liƙa mata kawai ake tamkar ita ce amarya. Liƙa mata kuɗin kawai ake tamkar, liƙa mata ake tamkar, liƙa mata kuɗin nan fa ake fa babu sassauci fa, manna mata kuɗin nan fa ake fa babu sassauci fa. Saboda haka ne dai kawai kawai dai kawai dai kawai dai sai aka yi kawai. Juyawa ta yi don ganin waye yake yi mata manne, ganin ya Jalal ya sa ta sakin murmushi. A hankali ta ce, "Yaya, ina ka shiga ne? Ba na ganin ka." Dan taɓe baki yayi, "Ba na son hayaniya ya sa ni na bar gidan. Sai kun gama bikin ku zan dawo." "Har da Salim ko?" Hanna ta ce, "Eh," ya ce mata a taƙaice. Sanda ya zo daidai kunnen ta ya raɗa mata, "Kin yi kyau." Dan murmushi ta ƙara yi, ya ɗan kama haɓansa. Ya kalle ta kamar mai son gano wani abu a tattare da ita. "Amma kin rame kaɗan, me ke damun ki?" Nare nare ta yi da fuska alamun ba ta son tambayan. Ganin hakan ya sa shi jan gyalenta ya nufi wata kujera da ita. Ya ce ta zauna. A lokacin ran MG in yayi dubu to ya ɓaci, har wani huci yake yi. Gashi idanuwansa sun yi jazir. Ji yake kamar ya je ya shaƙe Jalal. Murmushin da ta masa ya tsaya masa a rai. Gashi ya wani ja mata gele, ita kuma ta bi shi. Runtse idanuwansa ya kawai yana fitar da huci mai zafi. Kun san sha'anin soja. Da ƙyar ya iya fita ya yi wa ango da amaryarsa liƙi. Yana tashi kallo ɗaya ya dawo kansa. Daga nesa mutane ke ta ɗaukansa hoto. Don wani ba su taɓa kallonsa ba sai yau sun kalle shi dai a TV. Balle masu pic wanda sun san da su za su samu kuɗi, kowane mai photographer burinsa kawai ya ɗauke shi. Da ƙyar ya tsaya suka ɗauki picture da couples ɗin, amma ya haɗe girar sama da na ƙasa, wato ya ɓata rai. Kusan ƙarfe 12 aka gama dinner. Hannu ta ce ita dole gidansu za ta wuce. Da ƙyar Labba ta rarrashe ta ta yadda ta bi su sashen Ummi. Suka nufo lokacin dare ya yi sosai ya sa su wucewa ɗakin Labba. Wanka suka fara yi sannan suka kwanta. Najib an sallame shi a asibiti, jikinsa ya ɗan yi sauƙi, sai dai damuwa fal a ran shi, don ko abinci baya iya ci balle magana. Iya tambayoyin duniyar nan an masa amma babu amsa. Duk ƴan uwansa hankalinsu ya tashi ganin halin da ɗan uwan nasu yake ciki. Ko da yayansa ya kira anti maman Amal, bata faɗa masa ta san komai ba, sai dai ta ɗan canza murya ba kamar yadda ya saba jinta ba, sai bar magana a haka akan hidimar bikin. Washe gari da safe ko karyawa ba su yi ba, Hanna ta sa Labba dole sai ta kai da gida. A haka ta tashi ta kai ta.
Ummi na falo ta ga shigowar Labba, cikin gajiya ta zube akan kujera. Ummi ne ta ce, "Habibti, daga ina haka da sassafen nan?" "Wallahi Ummi, Hanna ce ta ce sai na kai ta gida, wai za ta je ta sha magani, ba ta jin daɗi." Cikin nuna kulawa da damuwa Ummi ta ce, "Allah ya sauwaƙe." "Amin," ta amsa a taƙaice. Ƙarfe 3 suka fara shirin yin huɗubar buɗar kai wanda za a yi shi a cikin fada. Sai kusan ƙarfe 4 kafin aka gama shiryawa. A lokacin Hanna ta daɗe da isowa, ba ta da wani daɗewa a wajen da damuwa da Labba ta tashi ta raka ta wajen Modibbo. Ba su ɗauko lokaci ba suka dawo, da yake addu'o'i kawai suka karɓo. Sannan suka juyo, sun samu an gama kawai suka wuce gida har da su Amira, wanda gobe za su koma da yardan Allah. Labba ne ta samu Ummi a ɗaki akan sallaya ta idar da sallah kenan. "Sannu Ummi." "Yawa sannu, ina kika shiga?" "Na raka Hanna gun Modibbo ne." Murmushi ta yi don ko sunan Hanna aka ambata takan ji son yarinyar a ranta sosai. "Yanzu wajen mai martaba zan je na ji zancen yadda suka tsaya akan zancen jiya, sun je tambaya. To tun jiya ba mu samu dama mun yi zancen can ba, shi yasa yanzu zan je." Murmushi fuskar Labba ne ya faɗaɗa. "Allah ya sa an dace, amin," ta ce. Sannan ta miƙe ta yi sashi mai martaba. A falo ta samu mai martaba. Cikin fara'a da girmamawa ta gaida shi, cikin zolaya ta ce, "Na biyo sawu ne." Dariya mai martaba ya sannan ya ce, "O uwar yaro, ba haƙuri, ana so a ji yadda zance ya kaya ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Baka san yadda yaron nan yake zuwa ya zauna min ko da bai furta ba, amma na gane nufin shi. To ai mun tsayi da zance da iyayen yarinya, amma muna so yaran su daidaita kansu yadda abun zai zo cikin sauƙi. To Allah ya sanya alkhairi a ciki." Da amin ya amsa. Suna cikin zance sai ga MG ya shigo da sallama. Amsa suka yi sannan ya samu waje ya zauna, gaida su yayi suka amsa masa. Zama yayi nan mai martaba ya labarta masa yadda suka yi da mahaifin Yarima, mahaifiyar yarinyar Amin. Wani irin faduwan gaban sai dan shi yana shakkar tunkarar ta, bai san mai zai faru ba. Murmushi ya kakalo sannan ya musu sallama da godiya ya fita. Ya yanke shawarar jibi zai tunkare ta dan ya san ranar tana da muhimmanci a rayuwarta. Da safe su Amira da mama suka fara shiri, ji ta yi duk garin babu daɗi daga ita har Hamidan, don tafiyar da Hanna za a yi, amma ta fasa, ba ta san abin da zai haɗa ta da Najib ko kaɗan, kuma ta san har in dai ta tafi za su iya haɗuwa. "Baby, yanzu jibi ne fa birthday ɗina, Wednesday, amma ba za ki zauna ba?" "Sorry babe, wallahi mum ce ta takura, ni ma ban son komawa wallahi, kin gani?" Ba dan ransa ya so ba suka yi sallama su Amira suka tafi, kuma a duka bikin sun watse sai dai ɗaiɗaiku. Haka suka ji wani iri babu Amira a rannan, sun yi bacci sosai wanda tunda aka fara bikin ba su same shi ba. Washe gari suka je suka yi odarin duk wani abun da za su buƙata zuwa gobe. Sosai suke zirga-zirga don ganin sun kammala komai kafin gobe, don gobe da yamma suke son su yi celebrating na birthday ɗin a gidan Adda Hindu. Umma ta kira wanda za su yi decorating wajen with pink and white flowers, curtains and balloons. Sannan sun yi ordering two birthday cakes, pink color mixing with white da kuma golden color. Sai kuma cupcake da suka yi ordering. Sosai suke tsara yadda komai zai kasance domin ya ƙayatar. Sun je an wanke mata kai ita da Hamida, amma bata sa relaxer ba. Sai suka je shopping, a nan ne suka sayo kayan da za su saka. Abubuwa ba su kammala ba sai ƙarfe 9 na dare, sannan suka samu suka gama wasu abubuwan. Sai a lokacin ta samu dama ta kira Labba ta shaida mata. Fushi ta yi ta bata haƙuri, sun yi komai tare. Ta ce mata ta yi akan ta yi haƙuri ta ga ta gaji ne da hidiman biki ya sa. Sallama suka yi ta shaida mata gobe da safe za ta iso. Ɗakin Ummi ta nufa ta same ta da murna, "Ummi, gobe fa birthday ɗin Hanna." Cikin fara Ummi ta ce, "To gobe sai mu shiga kasuwa a mata shopping na gift ko?" "Ummi, mu je yau mana, gobe fa da safe nake son zuwa." Cikin murmushi ta ƙara cewa, "Yanzu fa ta 9 ta wuce, ki bari gobe kin ji?" To kawai ta amsa ta fice ba dan taso ba. Yan tsirarun mutane aka faɗawa dan ba sa so su wuce 15 a wajen. Sun yi yawa kenan su kai 20. Bacci suka kwanta don sun gaji likis. Kusan ƙarfe 10 ta ji wayanta na ringing. Cikin magagin bacci ta duba, kawai ta ga numban ɗin Najib ne. Kasa picking ta yi har ya katse. Can kusan bayan 30 minutes aka sake kira, kawai lokacin har bacci ya ƙara ɗaukan ta. Dan kiran farkon ma ba wai ta gama fahimtar mai kiran ba ne. Tura wayan ta yi ƙasan filo ba tare da ta duba ba. A haka har aka ɗauki tsawon awa 2 ana yi ba kira ba, sai bayan 30 minutes ba tare da an ta duba ba. Haka bayan minti 30 za a kuma kira.
A lokacin ƙarfe 12 ta duba, daidai lokacin da message ya shigo wayan, wanda bata damu da dubawa ba. Cikin bacci ta zare wayan ta yi switching na off. Najib ne kwance a ɗakin sa, ya ji yana son jin muryarta haka kawai, wanda bai san dalili ba. Yayi yayi ya daure ya kasa. Shine dalilin ɗaga waya ya kira ta. Ko da ya kira ta ya ga ba ɗauka ba, yayi kusan 3 miss call ba picking ba. Hakan ya saka shi hakura ya kashe wayan gabaki ɗaya. Gajiya ne ya sa shi ya ajiye wayar kawai, amma ba dan ya so ba. Yayi yayi ta ɗauka, to ya zai yi, ya zai yi tunda ta ki ɗaukan wayan? Bangaren su kuma gajiya ne ya sa su makara har kusan ƙarfe 6 na asuba, babu wanda ya tashi a cikin su. Hanna ce ta ɗan buɗe idanuwanta sannan ta mayar ta lumshe. Bata fi one minute da rufe ido ba sai ga ta rub a ƙasa ta faɗo. Wanda hakan ya sa Hamida miƙewa zaune babu shiri tunda ta ji ƙarar faɗuwa. Waige waige Hamida ta fara yi, yayin da ita kuma Hanna ina hankalinta na kan neman wayanta da take tunowa da ta yi an tura mata message bata duba ba ya sa ta wannan faɗuwar, tana tabbacin babu mai turo message a wannan lokacin kuma irin wannan rana in ba shi ba. Filo ta ɗaga aiko sai ga wayan, tana buɗewa ta ga message, ai cikin ihu ta ce, "Oh my God, it is damn no again." Message ta gani kamar haka: "Har abada, Jan is time." Saurin komawa ta yi ta buɗe na wancan shekaran, shi ma dai message ne kamar haka: "HBD Jan one year remaining." Tunanin tsaya mana, tsaya, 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 ku tsaya masu saurare. Har ga Allah dai abin da aka rubuta HBD Jan it's time, it is time. Saurin komawa ta yi ta buɗe na wancan shekaran, shi ma dai message ne kamar haka: HBD Jan one year remaining. Jan Chinese ne? To, mu dai ci gaba. Tunanin ta zauna yi, mai hakan yake nufi da it is time, lokacin menene? Ita ta san dai shekaranta 5 da wannan number ta fara mata message. Ana 5 years remaining har ya dawo it is time, to lokacin menene ake ƙirga mata? Iya ƙirga ta yi amma bata samu mai number ba. Har kamfani na layin MTN ta je don ta yi bincike. An shaida mata cewa layin sai bayan shekara shekara ake amfani da shi, kuma shi layin ba a tracking. Kuma lokacin da aka faɗa mata ana buɗewa shine lokacin birthday ɗinta. Zama ta yi a bakin gado ta yi tagumi kawai, can kuwa sai maganar Kaftin Bala ta faɗo mata. "Karki damu, kin kusan sanin dalilin da ya sa muke bibiyar ki. Lokacin kalilan ne ya rage, wanda zai amsa miki tambayoyinki yana nan zuwa." Tunani ne faɗa ranta kamar ta yi tagumi kamar wanda aka tsikare ta, ta tashi a guje ta yi hanyar waje. Hamida da take kallonta tun a lokacin da take na menene ita ma ta fita a guje ta bita. Bata tsaya ba sanda ta zo gate sannan ta tsaya. A lokacin Hamida ta iso. "Hanna, ina zaki fita? Sleeping ways ne fa a jikinki." Bata saurare ta bata buɗe ƙofa da yake jikin gate ɗin ta saka kai ta fita. Gashi a lokacin gari bai waye ba. Ko da ta ga sallah ba a dawo ba, to her biggest surprise, tana buɗe ƙofa ta ci karo da kataton gift a ajiye a kofan gida. Ɗaukowa kawai ta yi ta tsaya duba gefe da gefe, bata ga kowa ba. Hakan ya sa ta juya zuwa ciki. Hamida ma ta juya ta bi ta. Suna shiga ɗaki ta ajiye a kan gado ta yi toilet don yin alwala. Tana fitowa ta samu Hamida da na jiranta. Tsare ta ta yi da tambaya, "Hanna, waye ya ajiye wannan katon gift ɗin a waje?" Murmushi ta yi, "Ni ma ban sani ba, abin da na sani kawai duk shekaran da zan yi birthday sai an ajiye mun gift da asubahi a ƙofar gidan da nake." Tana faɗin haka ta juya ta ɗauki sallaya da kimar ta fara gabatar da ibada. MD bai bar ƙofar gidan ba sanda ya ga ta fito ta ɗauki gift ɗin ta kunna. Tukunna ya tada mota ya wuce. Bayan da idar da sallah ne ta fara duba message da suka shiga wayanta, har da message nasu Amira, su ya Jalal, mutane barkatai dai. Bubbuɗewa ta yi sannan ta buɗe data, nan ma message kamar za su cinye ta, rufewa kawai ta yi ta kwanta baccinta. Labba ce ta tashe ta daga bacci kusan ƙarfe 9. Cikin magagin bacci ta ce, "Labba, har kin iso?" "Eh." "Ke, ni Ummi ne ma ta tsaida ni, da tun ƙarfe 7 zan zo Allah." "Hello baby, baby, is your day, wake up. Ki daina wannan baccin, mu je mu san abin yi." Miƙewa ta yi ta shiga banɗaki ta yi brush sannan ta yi wanka ta fito, doguwar riga kawai ta zira. Ta kalli Labba da Hamida sannan ta ce, "Sai ina? Mu ɗebi drinks mu kai gidan anti sai mu dawo ko?" Oke, suka tashi. Drinks ɗin suka ɗeba a store suka wuce, wanda babu za su bi su saya.
Ba su suka gama zirga-zirga ba sai ƙarfe 1. A lokacin ƙarfe 4 za a fara, kuma ba su karɓa cake ba. Two cake aka gama decorating komai ƙarfe 2. Sanda suka yi la'asar suka fara shiri. Makeup artist aka kira ta musu simple makeup, sai kuma aka yi rolling kai da ɗan ƙaramin veil. Ta yi matuƙar kyau. Gown ɗinta ta sa golden ne, sai aka yi rolling da dark pink na veil. Ta yi matuƙar kyau sosai. Sun fara yin abunsu babu wani hayaniya dan ba su yi yawa ba, daga Salim da ya ƙi tafiya sai ya Jalal da Salman da kuma sauran cousin ɗinsu. An yi birthday party lafiya, kowa ya gama ya tafi. Ƙarfe 6 daidai suka gama. A lokacin Labba ta dage sai sun je gidansu, da yake tana cikin farin ciki babu musu suka wuce. Ummi suka samu a falo tana jiran su, tana kallon su. Ta taso ta rungumi Hanna. "Habibti, Allah ya karo shekaru masu yawa." Cikin jin kunya ta ce, "Amin." Ɗakin Labba suka wuce, a lolo alwala suka yi, suka yi sallar magariba. Nan Labba ta matsa mata ta tashi ta shiga wanka. Tashi ta yi ta shiga. Bayan ta fito ta samu babu kowa sai wata farar gown mai red flowers mai kayan mai kyan gaske. Bata da nauyi. Da mamaki ta tsaya kallonta. Can sai Labba ta buɗe ƙofa. "Au, baki saba? Mu fa mun shirya, time yana ja, please get ready." Cikin kallon tuhuma ta ce, "Me za a yi?" "It is surprise, ke dai kawai ki sa kawai." Bata ƙara magana ba, ta sa wata 'yar budurwa ce ta shigo da kit na makeup a hannunta. Zaunar da ita ta yi, ta fara yi mata makeup. Sosai ta yi kyau, da yake ba wani makeup aka mata ba. Ta mata rolling da jan veil. Wani farin kyalle Hamida ta shigo da shi a hannunta ta rufe wa Hanna fuska, ta ja hannunta zuwa mota. Labba ne ta ja motar suka tafi. Suna isa aka buɗe motar, ta ja hannunta zuwa wani fili da aka masa decorating da fari da ja na balloons. Kawai ga wuta ta ko'ina ta bayyana. Labba ta zaga ta buɗe mata fuska. Bata san lokacin da ta ce, "Oh my God." Tana faɗin haka ta yi wajen tana waige-waige tana dubawa. Ummi ce ta ƙaraso wajen ita da wata wanda kana kallo kusan ‘yarta ce, Afiya ce. Cikin farin ciki suka rungume ta suna mata happy birthday. Wasu masu aiki ne suka rinka jera abubuwa a wajen na ciye-ciye da na shaye-shaye, kamar dai wanda ake shirin yi proposal a wajen. Wani ɗan ƙaramin kit Ummi ta miƙa mata, sannan ta juya. Afiya ma ta miƙa mata, ita ma ta juya. Labba ne ta zo daidai kunninta ta ce, "Sai kin zo." Kallon tuhuma ta mata, bata samu ta tambaye ta ba, ta yi saurin jan hannunta Hamida suka bar wajen. Wani irin kamshi ne ya rinka ziyartar hancinta. Juyawa da za ta yi ta hangi Inji sanye da bakin jeans da jan t-shirt, gabanta ne yawo faɗuwa. Nan take jikinta ya ɗauki bari da tsorata da firgici da hayaniya da tunani. To, duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan littafi namu na shida. Sai mun haɗa littafi na bakwai don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta fa, sunan labarin Bibiya Ta Ake, wanda ya samu rubutu daga Zainab Bawa. Wato ita ce take da haƙƙin mallakan wannan labari namu mai suna Bibiya Ta Ake, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji Wan nake karanta muku shi.